Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sai da Ke, kashi na 30. A ɓangaren Daji ko yana ci gaba da samun sauƙi sosai saboda kulawar da yake samu wajen likitoci da kuma ɗansa Musaddiq, wanda a yanzu ga baki ɗaya komai na gidan ya koma ƙarƙashinsa. Shine kula da mahaifinsa, shine kula da ƙannansa da karatunsu, shine kula da mahaifiyarsa da halin da take ciki, tare da yara da ke can kulle. Haka ma ɓangaren ma'aikatan gidan da masu tsaron daji duk shi yake kula da su. Ya tsaya ya jajirce sosai wajen ganin komai na tafiya inda ya kamata, kamar dai lokacin mahaifinsa na lafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya soma ramewa saboda bai saba da yanayin ba. Yana tafiya cikin sauri yana gyara botar ɗin rigarsa zai koma asibiti wajen Daɗi don bai fi mintuna 20 da dawowa ba, saboda ya yi wanka ya koma. Lokacin safiya ce Momi na zaune a falo riƙe da tarbi tana ja, duk da halin damuwa da rashin walwalar da tunanin-tunanin da ke faman damunta, wanda halin da yaron ta yake ciki da kuma mahaifinta. Murmushi ta yi ganin Musaddiq ya zo kusa da ita, ya durƙusa yana gaishe ta. Dafa kanshi ce tana lafiya ƙalau. Ya jikin mahaifin naka? Jiki da sauƙi. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Kin san me naji yana faɗa kuwa? In ai zancen gizo baya wuce na koki. Sun ba ta hannu ta sake yana da ya ce wallahi ko Momi kamar kin sani. Hannu na biyar riƙe yana faɗin sunan Yaya Ra'is. Duk da ba sosai magana ke fita ba, amma sai kin sha dariya yanda yake faɗar suna. Gaskiya Yaya Ra'is ba ƙaramin wayo ya mana ba, gabaki ɗaya Daɗi baya tuna da mu sai shi. Wai har da ni da ke tare da shi, asali ma ya maida ni Yaya Ra'is ɗin ƙarfi da yaji. Murmushi Momi ce kafin ta ce to ai kai gaba ta kai ka tunda ka samu promotion, kaga yanzu dai zauna Mama Karima ta kawo maka abin karya, dan na san da ƙyar idan ka ci abinci. A Momi na ƙoshi, bari kawai na wuce kar Daɗi ya tashi bana wajen ko a zo duba shi. Ba zai yi ba, ta faɗa da ɗaure fuska tana kwala Mama Karima kira tare da cewa ta haɗo wa Musaddiq abin kari. Cikin minti 3 ta da ɗauke da tire ta ajiye a gaban shi. Sannu ya mata tare da godiya, sannan ya shiga buɗe abubuwan abincin yana yamutsa fuska. Kula farko farfesun kan rago ne, ta biyu fanka sosai, ɗayan soyayyen biredi da kwai, sai kuma ruwan ti a gefe cikin wani ƙaramin kwaf. Kallon Momi ya sake mai da kallon saka abin karin kamar zai kuka. Momi, kin san fa bana son waɗannan abubuwan. Haka za ka daure ka ci, ko so kake yi duka buka lalace, gashi nan duk ka rame. Sakowa ce daga saman kujerun ta zauna kusa da shi tare da buɗe kular. Ta ɗebo mai shi domin ta san shi zai ɗan iya ci. Saboda shi bai cika son fankaso da farfesun kar naman rago ba. Abin da ta zuba mai ɗin soyayyen biredin ne kuma ya ci tare da ti. Sannan ya tashi yana mata sai an jima. To a sauka lafiya Malam Musaddiq. Wasu ya faɗa yana shafa gefen cikin sa da cewa Allah Momi ciki na zai fashe. Kin zuban abinci da yawa. Shine daidai da kai, ta bashi amsa ta kai tana dariya. Sannan ya mata sallama ya wuce. Tana faɗin ya gaida Daɗi da jiki kafin ta zo an jima. Daga nan ya fita gidan kaso ya nufa wajen Yara Is. Sun jima sosai suna yi wacce kusan duk rabinta akan Wahida ne. Kallo ɗaya Musaddi ya wa yaran nasa ya hango tsantsar ƙaunar da yake wa yarinya. Murmushi ya haɗu da rukwanin sai ce ka kwantar da hankalinka yaya. Insha Allah Wahida taka ce kai kaɗai kuma za ta zamto mallakinka. Wani murmushi Rais ya ji ya kubce masa tare da jawo Musaddiq ya rungume yana goge hawayen da suka zubo mishi. Na gode Musaddiq da wannan kyakkyawan fata, ina roƙon Allah da ya amsa bakinka. Amin ya Rais ya bashi amsa yana rungume shi. Sun jima haka kafin ya masa sallama tare da roƙon ya rage wannan damuwa a ransa ta tunanin Wahida. Ya amsa mishi da insha Allahu. A ɓangaren Momi ko Musaddin na fita ta kira Tana Musaddiq na fita kiran Aryan ya shigo cikin wayarta. Hannu ta mika ta ɗauko ya haɗe da bin sunan da kallo. Can kuma ta ɗaga tana murmushi ta ce, "Aryan ɗana." Ta faɗa cike da murmushi. Sallama ya yi mata yana gaishe ta, ta ce, "A gaida 'yan biyu. An gama fushin da mu?" "Wani irin fushi, Momi? Kawai kwanan ka nawa baka kira ba, ina fatan dai lafiya kuke. Wallahi karatun ya soma zafi ne. To Allah ya ba ku sa'a ya sa ku fito da matsayi mai girma idan amma dai idan an yi a dinga tsaya ana hutawa. A riƙa kuma addu'a sosai." "Eh, insha Allah, ai baki ga Ariyana ba yanda kika san za ta zauce. Da inda ka ganta da takardu tana faman karatu. Ai wanda ni a kanta." "Subhanallah, Aryan fa, Aryana karfa ta je ta yi wa kanta illa. Kai mai amfanin ka da baka tsawatar mata?" Ta faɗa cikin tashin hankali ya tana miƙewa daga zaunen. "Please Aryan, dan Allah ka rinka yi mata faɗa ka ji. Yanzu kai kana ina ne? Ga ni nan a school muna karatu." "Ok, bari na kira wayarta." "Shikenan Momi, ya jikin Daddy?" "Alhamdulillahi, Allah ya ƙara sauƙi. Ya Ra'is fa? Shi ma yana lafiya, ku dai ci gaba da addu'a." "Haka ne Momi, Allah ya ba mu ikon cinye dukkan jarabobin da Allah ya jarabce mu da su." Sai da Momi ta ajiye zuciya sannan ta ce, "To ya za mu yi da kaddara Allah? Haka Allah yake tsaro wa kowa kaddararsa." Bayan ta gama waya da ita sai ga kiran Aryana ya shigo, ta nemi mata complain. Da wa take waya? Nan ta ce da ɗan uwanki ne. Sun yi hira sosai da ita, ta mata fada kan yawan kai ƙwaƙwalwa ta ƙarshe da take akan karatu. Ita ma Aryana ta mata nasiha sosai kuma ta ce a dage da samu wasu hujjojin da za su bayyana da gaskiyar yaya Ra'is. Bayan sun yi sallama ta jima a wajen zaune tana nazarin magana Aryana, inda nan take ta yi na'am da zancen da kuma lalubo mafitar da za a bi don samun kwararan hujjojin da za su sake tunkarar kotu da su a karo na biyu. Wahida ita ce ta fara faɗo mata are tare da tuno alƙawarin da ta ɗaukar wa Ra'is a kanta. Tabbas shiga cikin rayuwarta kaɗai zai iya taimaka musu wajen samun wasu kwararan hujjoji. Don haka wannan yaƙin zai soma ne ta kanta a matsayinta na uwa kuma mahaifiya. Ta kuma ɗaukin alwashin a wannan karan za ta yi yadda ya kamata don ganin gaskiyar da kanta ta bayyana. A ɓangaren Asma'u kuwa, duk da shirawai da ta zo ƙarshe kuma sun yi nasara a kai, hakan bai sa hankalin Abban Inaya kwanciya ba saboda sanin halin SSA da bai. Don haka tun satin ya fara cuku-cukun neman sauyin wajen aiki. Daga shi har matarsa, mutum ne shi da bai fiye son tashin hankali ba ko kaɗan. Shi yasa gabaki ɗaya hankalinsa ya tashi. Ganin abin da ya faru ga yarsa Inaya da kuma farmakin da aka kai musu akan hanyarsu ta zuwa kotu. Wanda ba dan Allah ya tsare ba ya sa suna da kwana a gaba, da yanzu daga shi har ita sun zama tarihi. Sista Asma'u kuwa sai dai ya sa ta ajiye aikin akan in sun koma can zai sama mata wani. Dole ba da ranta ya so ba ta haƙura tare da roƙon Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Cikin sati 2 suka kammala duk wasu shirye-shiryen su. Inaya kuwa sai baƙin ciki take ita an tilasta, ala tilas ba ta so su tafi. A bar Wahida. Kullum sai ta roƙi abbanta da mamunta don Allah a fasa tafiyar, ita ba ta so. Ko kuma a ajiye ta tare da a barta wajen su Wahida. Tun suna kallon abu a matsayin yarinta har suka fahimci da gaske take yi. Dan har zazzaɓi ta kwanta. Ta yi kuka har ta gaji, ita ba za ta je ba, amma babu yadda za su yi da ita. Sai lallashi saboda bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Haka ma Gwaggo da Wayi daga baki ɗaya karsashi da kuzarin su ya rage. Tunda suka ji labarin tashin su Asma'u. Ga baki ɗaya al'amura sun taru waje ɗaya sun wa Gwaggo yawa. Rashin dawowar Barista Safwan da ba san halin da yake ciki ba. Da zancen zuwan su ƙauye wajen dangin mahaifin Wahida. Su suke kwana da shi suke tashi. Kwanan sai ga zancen tashin sa Asma'u wanda ya sake jefa su cikin wani hali saboda sabon da aka yi. Ana gobe za su tafi. Gabaki ɗaya gidan kwansu da kwarkwatarsa har da abin da daddare suka je wasu gwaggo.
Ban kwana don tun da safe za su tafi. Lokacin Gwaggo na zaune tana wanke Wahida kayanta tare da shirya su, don su ma kwanaki 3 suka rage masu tafi. Da gudu Wahida ta taso ta rungume Inaya. Tana murmushi haɗe da kallon ta ce, "Wahida ta, don Allah ki shirya mu tafi da ke. Abba na ce gobe za mu tafi kuma ba na so na tafi na barki." Sakinta ta yi ta nufi wajen abban Inaya da Asma'u da ke zaune suna gaisawa. Ta ce, "Abban Inaya, don Allah kada ku tafi ku bar ni. Zan bi ku, bana son na rabu da Inaya ta, kaji." Murmushi ya tare da faɗin, "Ki yi haƙuri Wahida, ba zai yi mu je da ke ba. Tunda kin gaba da gwaggon ki za mu ba. A idan muka yaka 'yan uwanku ba za su ji daɗi ba, kin manta jibi kuma za ku je ku gansu? Ni ba zan je ba, na fasa. Kar ki haka, ki je abin ki, kin ji, saboda hakan na da muhimmanci." Duk wani rarrashi da za a yi wa Wahida taƙi, haka ma ina sai kuka take, sai da yawa gwaggo ta mata jan ido. Tukunna ta tashi daga wajen tana kuka. Dukansu sai da suka ji hawaye ya zubo musu. Rike hannunsa Asma'u ta tana, "Wallahi ni ma duk na ji babu daɗi. Kamar mu haƙura. Ina jin babu daɗi game da tafiyar nan, ba don an riga da an gama komai ba da mun haƙura. Ko don farin cikin yaran nan. Kar ka manta duk inda bawa yake Allah ne yake kare shi, babu dabararsa. Na san 'yan sassa da ba ƙaramin hatsabibin mutum ba ne. Amma kuma komai sai Allah ya kadarto. Yanzu haka za mu tafi mu ga mu bar su gwaggo, waye zai tsayartar da su daga gare sa? Ko kana ganin zai ƙyale su ma? Allah shi ne ke kariya momi ina, kuma na tabbata da mu da mu hasu shi zai kare mu. Hankali na ya kasa kwanciya da zama a nan ne. Amma abban Inaya haɗe rai ya ce, "Please, don Allah mu bar shi haka, kada ki maido da komai baya. Bayan bakin alƙalami ya riga da ya bushe." Ya ƙare magana yana kallon cikin idanuwanta. Hakan ya tabbatar mata da cewa babu gudu ba ja da baya akan zancensa. A hankali ta zare hannunta daga riƙon da ya mata, ta riƙo hannun gwaggo tana kallonta da idanuwanta har lokacin ke tsayar da hawaye. Ko kuma Allah ke ma kada ku zauna garin nan. Idan kun je gun dangin mahaifin Wahida ba su haƙura ba, don Allah ku tattara ku koma cikin naki dangin. Na san suna buƙatar ku kuma za su karɓe ku hannu biyu. Saboda ni ma hankali na bai yadda da ku zauna a nan ɗin ba. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki Asma, babu abin da zai same mu. Allah yana tare da mu insha Allah. Shikenan gwaggo, Allah ya zaɓa mana, ta faɗa tana Allah ya zaɓa ai mana zaɓin alkhairi, ta faɗa tana goge hawayenta. Wata guntuwar saka ta ɗauko da suka zo da ita ta ajiye gwaggo ta haɗe da cewa, "Ga wannan gwaggo, 'yan kayan sawa ne na Inaya da na ku ƙarasa, akwai kuma kayan aiki da abinci da kuma katifa da zannuwan gado da labulaye da na cire muku. Gobe kafin mu wuce zan aiko mai gadi." Madalla, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Amin ya rabbi gwaggo, muna godiya, ai mu ne da godiya. Da haka je suka yi sallama, hannu ya sa abin na aljihu ciro kwalin waya da ya siya gogo ba tare da ma Asma'u ta sani ba, da sabon layi da ya zuba kusan 3,000 a ciki ya miƙa wa gwaggo. "Ga wannan wayar ki riƙe a hannunki, akwai layi da komai a ciki. Za mu dinga kiran ki kuma ke ma ki ringa kira mu a duk lokacin da kika buƙata haka. Na tabbata hakan zai sa zumuncin mu ya ƙarfi." Cike da farin ciki Asma'u ta rungume sa, don ita gabaki ɗaya ta manta da akwai waya ma a duniya saboda tashin hankalin rabuwar da za su yi. Godiya sosai gwaggo ta yi wa abban Inaya na jin daɗi, sannan ya riko hannun Wahida ya ce, "Ga waya na a hannun gwaggo, za mu riƙa gaisa sosai." Aikin ta share hawayen nata tana dariya. Daga haka suka sallama suka tafi. Da daddare ko da suka zo kwanciya, kira ya ga shigo sai yana duba ya gwaggon Wahida, domin haka ya sebin. Cike da dariya ya ce, "Ga mutuniyar nan ta kira." Yana ɗagawa cike da karaɗi ya ji muryarta kamar za ta kashe mai kunne. Asma'u ce ta yi dariya ta ce, "Ai fa mun taro ruwa. Haka kullum za a riƙa kiran mu ana son a gaisa da Inaya." Ai kuwa dan Allah a bawa Inaya za mu gaisa suka ji muryarta. Sai da suka bata suka gaisa, ganin dai ba za su haƙura ba ya karɓe wayar sai ya ce, "Sai da safe."
Ba dan tasowa haka ta haƙura suka je suka kwanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.